Yin mace ta nema ‘'yar uwanta mace. Kuma jama'a Annabi Ludu su ne waɗanda suka fara yin fashi, su tara hanya su fashi, su suka fara wannan. Amma dukkanin irin wannan mummunan aiki da za su aikata, Allah zai hallakar da su. Amma mu al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna cin arzikin Annabi Muhammadu. Kaga duk wani zunubi da al'ummatan baya suka yi, gaba ɗaya aka hallakar da su, mu al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanzu mu mun ƙara ma fiye da nasu. Yanzu za gani har akwai ƙungiya, ƙungiyar ma an buga mata sitam a ƙasa, wai ƙungiyar maluwaɗa, ƙungiyar masu luɗu, an san da zamansu. Allah ya kiyaye mu. Sannan akwai ƙungiya na mata masu maɗigo, an san da su wa'annan. Amma duka Allah yana kallon mu, ya ɗaga mana kafa ne saboda albarkacin Annabi Muhammadu. Inda ba don Annabi Muhammadu ba, wallahi tuntuni ba wannan labarin ake ba, tuni wannan lissafin an canza ta kenan. Yanzu saboda tsaban musifa, akwai waɗanda za a gani ma akan ce wai sai mutum ya biya ma wani kuɗin kujerar Makka, a je a kama manyan benaye na garin Makka, ana ma mutum luwaɗi yana kallon Kaba, shi ma wanda ke mashi luwaɗin yana kallon Kaba, wai saboda mutum zai kuɗi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, inna Allaha gafurur rahim. Lalle Allah mai gafara ne kuma halimun, Allah mai haƙuri ne. Kai ka san shi yasa wata fitina idan muka ganta mu rasa mata ya aka yi muka zo ta zo, saboda tsaban waɗansu daga cikin wawayenmu su suke jan mana, su jawo mana musifan da ya ƙarfin mu. Allah ya kiyaye mu. Allah yana gaya.